To haka Malam Injin, saboda ka san lokaci ke hararen mu, sai mu dawo ɗakin magana inda baƙo namu zan isar ma da gaisuwa ta addinin musulunci cewa da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ga ka cikin wannan zaure na Radio Liberté a cikin shirinmu na Dausayin Ahlul Baiti, wanda aka daɗe ana jiran zuwan ka, kuma gashi Allah da nashi iko Allah ya sa ka zo. Masu saurare na can suna sauraron mu, sukan so su ji wani ne bakon makon namu, ni kuma nake ce masu waƙa ga bakin mai ita ta hi daɗi ko?
Na'am, masha Allah.
To masha Allah.
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin.
Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunana dai Aminu Mai Hubbi. Masoyin manzon Allah kuma sannan mawaƙin manzon Allah da kuma ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. To, ‘yan uwa kun ji bakon namu kenan? To, muna maka sannu da zuwa, wannan kuma waje naku ne, wanda dama waje ne na sha'irai masu begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, ga ka a matsayinka na sha'iri, mukan so mu ji yau da ka shiga harkar shi'ir cikin shekara ta nawa kake da fara shi'ir? An kai 30 ko an kai 70?
Na'am, to masha Allah, gaskiya ban yi wani daɗewa ba sosai.
To.
Aƙalla dai na fara rera ƙasida a shekara ta 2017.
17.
Na'am.
Aƙalla yanzu kenan ana da kusan shekara 5 zan cewa ko?
Na'am, masha
Shekara 5 zuwa 6 ma dai za mu cewa.
Na'am.
To a shekara 6, Malam Aminu, kasida nawa aka yi? Nawa suka hito? Nawa ke aje ba su hito ba?
Na'am, to masha Allah. Gaskiya dai ƙasidun da na yi aƙalla za su kai ƙasida 55.
A'a, cikin shekara 6.
Wayanda ni ne kaɗai na rera su ba tare da haɗaka ba.
Masha Allah.
Na'am.
Yana akwai ta haɗaka su ma wani zaman su ne na daban.
Na'am, masha Allah.
Su ma nasu tali daban ne ko?
Eh, na haɗaka su ma gaskiya zaman su daban.
Masha Allah.
Na'am, tunda su wannan ko da an yi su bana iya cewa ni kaɗai ne, tunda tare da 'yan uwa masoya ne kuma.
Aka haɗa aka yi.
Na'am, masha Allah.
Masha Allah. Kasida kusan 56. Shin kasida guda kakan iya ɗauka mata wani lokaci? Akan iya ɗauka sati guda ko sati 2 ko kuma wata 2 haka ko sama da haka nan?
Eh to alhamdulillah, gaskiya an ce shi wannan sha'ani na Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, komai dai yin Allah ne. Tunda duk sha'iri ya san cewa da ya je ya yi ƙasida kawai ikon Allah ne. Domin ƙasida tana da matuƙar wahala sosai.
Gaskiya ne.
Na'am, to amma gaskiya alhamdulillah mafi yawanci wasu ƙasidun idan muka ɗauka baya wuce ma wasu a yi su cikin kwana ɗaya. Waƴansu kuma saboda yanayin uzurruka da an fara da an aje kuma kafin a waiwayo su za a iya samun kamar sati haka. Amma in dai a zauna don a rubuta ne, to alhamdulillah masha Allahu cikin kwana ɗaya ko kwana 2 ana kammala ƙasida.
A ida gaba ɗaya.
Na'am, wani ma a zama ɗaya insha Allahu rabbi ana idawa.
Zama guda. Baiwa kyauta Allah. Ka ji wani abu ka. Waƙa ko ka ga ta cikin lamari ita ce abu mai wuya.
Na'am.
Yau ka ga da yarda Allah ga ta cikin zama ɗaya cikin ini ɗaya an daɗe sati ɗaya an hiddo ƙasida. To cikin wa'annan ƙasidun da ka yi wajen kusan 56, mukan iya musan ɓangare guda ne ka riƙe, saboda kana ga muna samun wasu kowa da tashi halara. Kaga kamar ka ɗauki fadar bege, annabi ne tsantsa.
Na'am.
In ka ɗauki wa'ansu za ka ga wani barhama ne Shehu Ibrahim, wani kuma za ka samu shi ahalin manzan Allah, gidan manzan Allah ne aka ɗauka, kowa dai da inda ya ɗauka. To kai game ne koko dai kai ma akwai inda ka riƙe?
Eh to gaskiya masha Allahu ba a cewa babu inda ba a riƙe ba. Tunda duk inda annabi yake kawai guri ne na riƙo.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Musamman ma turba ta Shehu ne tunda su suka ɗora mu a hanya.
Gaskiya ne.
To gaskiya dai na fi ƙarfi ta ɓangaren yabawa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Karo na biyu kuma na fi ƙarfi wajen yabawa Sayyida Fatima.
Ah, salamullahi alaiha.
Amma ko ina dai ina sallama.
Ana ta taɓa ko ina.
Na'am, ko ina ana tattaɓawa.
Masha Allah. To Allah ya taimaka.
Amin dai.
A cikin waƙoƙinka 56, Malam Aminu Mai Hubbi. To kuma dai meye dalilin Malam Aminu Mai Hubbi ke? Eh, saboda da yawa suna son su ji meye dalilin haka ke.
Na'am, to gaskiya dalilin Mai Hubbi kamar dai kawai suna ne dai inkiya haka irin ta sha'iri da ya fara sha'ani na annabi sai ya samu wata inkiya ya ɗora kan shi.
Ah, to, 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 to.
Na'am, to kamar Mai Hubbi tana nufin dai mai so.
Ah, to, to, to.
Na'am, Mai Hubbi Rasulullah, mai son Rasulullah shine kawai taken suna.
Sallallahu alaihi Ah, kai, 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 to mu kuma muna son ka. Wanda ya so annabi dole mu so shi.
Gaskiya ne.
Yayi, to Allah ya ƙara soyayya ya ƙara kusanci. A cikin ƙasidunka ka ci kusan 56.
Kana iya tuna ƙasidarka ta farko, san ƙasidarka kuma ta farko tana ɗaya daga cikin wannan 56 ko ba ta ciki? Saboda akwai sai kai sun ce a ta farkon ma ita ba ta daga cikin wanda aka buga. Taka na ciki ko ba ta ciki? In kuma tana cikin sai mu sani.
Eh, to gaskiya tana ciki.
Tana cikin 56.
Na'am, tana ciki.
To a cikin za ka iya rera mun ita kaɗan ko da baiti biyu haka dai mu ji ta?
Eh, gaskiya zan iya rera ta.
To sai mu ji kenan ko?
A yau dai ku ji babu ɗan halak ikiwana, sai masoyi ga Muhammadun Rasulillahi. Rabana kai na saka gwani maƙagin zati, ka iya mini domin na ƙara rero baiti. Gun Muhammadu ɗaha Sayyidi Sadati, roƙo na dai ka sa da ahalil baiti.
Haka.
Sada sahabbansa sahibu siffati. Su huɗu ne dole in saka su a baiti.
Suwa?
Sayyidina Abubakar kuna da garanti.
Ɗaya.
Umar Faruku kun kawar da na titi.
Na biyu.
Usman da Aliyu kun kawar mana datti.
Uku kenan.
Kun bi ma'aikinmu sai da ku wallahi.
Haka.
Masha Allah.
Allahu akbar. Aliyu kenan na can ya biyo baya kenan. Kula ba Rashidin kenan ko. Masha Allah, Allah ya ƙara basira. A wannan kasida ta yi sosai. To a cikin 56 wace ce bakan da miyarka? Wace ce ka hishi? A san za ka ji wani mutum ya abu ya ce amma ni ba ni ga wadda na hishi. Sai kuma ka ji su kuma ma'abuta saurari sai a mu wacce ita muka yi. To kai wace ce bakan da miyarka cikin 56 nan?
Gaskiya in na ce zan lissafa bakandamiya kusan kowacce zan iya ce mata haka.
Ko
Tunda duk wanda na da ina saurari sai in ji kawai ta zama bakandamiya.
Haka ko muke ji da duk sha'irin da suka sai a su kowace bakan damiya ce. Amma ko kaka ne kai za ka ji ka ce a ga wadda dai kai kake ganin ta hi zame ma bakan damiya.
Na'am, masha Allah. To gaskiya akwai kasida wadda na yi ta dangane da rayuwa ta mutane.
To.
Sunan kasidar haka, Amfanin Rayuwa.
Amfanin Rayuwa.
Na'am.
Ita kawai mu ne aka ma.
Eh to ta Rasulullahi ce, amma ina ɗan jan kunne akan ya kamata duk abin da mutum yake to kar dai ya saki da soyayya ta Manzon Allah Akan abin da take magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan kasida gaskiya ina ji da ita sosai cikin kasiduna.
Ko za ka rera min baiti uku ko zuwa huɗu?
Eh to masha Allah.
Masha Allah. Madalla.
Amfanin rayuwa raya ta a ƙaunar mai gida. Tasirin rayuwa san annabi ne ba wani ba.
Haka.
Menene rayuwa kuma mene daɗin rayuwa? Me asalin ta ma mene fifikon rayuwa? Soyayyar annabi ita ce tasirin rayuwa. Mafita mafaka matsira annabi ne ba wani ba.
Gaske.
Hadisi ne ya zo daga annabi za na faɗa ku ji. Mu so abu uku a rayuwarmu yake ta faɗi mu ji. San annabi, san iyalansa, ƙira'atul Qur'an ku ji. Hadisin ɗaha ne ba fa mai hobbi ya haɗa shi ba.
Gaske.
Malam ka tsaya ka horar da kanka a ƙaunar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ka tsaya ka horar da 'ya'yanka san annabi. Matan ka tsaya ka nuna musu ya za su bi annabi. In kai haka ka gama har ga Allah san ba a barka ba.
Gaske.
Na'am.
Masha Allah. A wannan kasida ta yi, wallahi ta yi, saboda gaskiya haka ne. Hadisi na manzo Allah, addubu auladukum. Ah, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Wannan daga jin tabakan da ya ce ga san annabin kuma ga jan hankali ga jama'a akan soyayya ta manzon Allah. To Malam Aminu, yanzu sai mu koma kuma ga ma'abuta saurare mu ji wasu tambayoyi za su yi maka, me za su ce maka na goyon baya. Kenan Malamin Asian a ɗan tada su kaɗan da cikin kasidun wannan bakon mako namu, ɗaya daga cikin sha'irai masu bege na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.